Matsalar sarika noke da 'yan bindiga ke ci gaba da yi wa ƙauyukan Kano ya ta san ma zama wani lamari mai tayar da hankali. Masana tsaro dai sun hakikance da cewar a yankin arewa maso yammacin Najeriya, jihohin Kano da Jigawa ne kaɗai ba sa fama da matsanancin matsalar tsaro. Yanzu haka dai hare-haren 'yan bindigar a wasu daga ƙauyukan Kano ya fara tayar da hankali, domin ko a makon nan an fafata bayan farmakin 'yan bindigar a ƙauyukan Bagwai da Shanunu. Kaftin Abdullahi Bakoji Adamu mai ritaya masanin tsaro ne a Najeriya. Ya ce waɗannan hare-hare alamar taɓarɓarewar tsaro ne a yankunan, kuma babban saƙo ne na cewar a ɗaura ɗamara.
Wannan ya nuna cewa barazanar 'yan bindiga tana ƙara faɗaɗa, kuma abin da nake gani dalilan da yake jawo irin waɗannan hare-hare kila saboda rashin cikakken tsaro a iyakokin Kano da kuma yankunan Katsina ɗin da Kaduna a wasu ɓangare. So 'yan bindiga suna samun damar kamar tsallakowa cikin sauƙi.
Ahmad Abdulaziz Ciroman Sumaila guda ne daga cikin fararen hula da ke fafatawa da 'yan fashin dajin, ya ce akwai rauni sosai a fannin jami'an tsaron da ke yankunan da ke fama da waɗannan hare-hare, su kuma da suke ƙoƙari idan sun kama saki ake.
Eh to, gaskiya akwai fargaba, Nasiru. Watan akwai mutanen ma da suka same ni suka ce min suna jin tsoro za su iya barin ma eriyan. To babban matsalar daga area ta kai zuwa har jikin Gaya, amma sun keɓe kansu, sun fi ƙarfi eriyan Bauchi zuwa na eriyan Kano.
Zuwa yanzu kuna ganin mahukunta suna ɗaukan mataki don a magance waɗannan matsaloli?
A ga shafi operation a area wanda za a ce mahukunta suna yi, babu. To ma an ka lura ma za ka ga su 'yan sandan ma da suke eriyan gani, ai su kansu ma suna buƙatar taimako.
To ko mai mahukunta ke yi a ɓangaren gwamnati? Sirajo Imam Dala shine mai magana da yawon ƙungiyar shugabannin ƙananan hukumomi ta jihar Kano. Ya ce hakika akwai fargaba, amma gwamnati na ƙoƙarin saita lamuran.
Misali kamar Shanono da Tsanyawa da kuma Tudun Wadan, dukkaninsu abin da suka gani na security meeting da suke yi da kuma abin da yake faruwa suna yin rahoto kuma suna ga gwamnati. Kuma na san insha Allahu da jami'an tsaro da gwamnati sun yi yunkuri wajen ɗaukan matakai na abubuwan da suka dace. Kasan cewa ƙaramar hukumar Rogo ita kanta ta yi iyaka da kusan wato iyakoki wajen kusan guda biyar. Ta yi iyaka da Zaria da Katsina da Zamfara. Saboda haka gaskiyar magana akwai barazana matuƙa.
Abubakar Wakili shine shugaban ƙungiyar da ke fafutukar samar da haɗin kai a tsakanin al'umma. Ya ce sinadarin daƙile irin waɗannan matsaloli shine haɗin kai da aiki tare a tsakanin al'ummar yankunan.
A garinmu, a yankinmu gaba ɗaya, ba wanda bai san kowa ba. Kowa ya san mutumin kirki, ya san saɓanin haka. A lokacin da muka haɗa kanmu, to za mu bujiro da wancan tsarin na baya na mai sanin mahimmancin mai unguwa da dagaci. Duk lokacin da aka ga baƙon ido, to zai zamto an same shi.
Dangane da ƙoƙarin jami'an tsaro da kuma sanin halin da ake ciki da ma zargin idan an kama masu laifin ana shiga a fita a sallame su, ya sa na yunkurin ji daga bakin kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kano, SP Abdullahi Haruna Kiyawa. Amma ya ce suna mitin, kuma har na kammala haɗa rahoton bai waiwayo gare mu ba. Nasir Salisu Zango, DW Hausa, daga Kano, Najeriya.
To a nan kuma an gana tsakanin mai kamfanin BUA Abdulsamad Isyaku Rabi'u da fadar shugaban ƙasa.
To an gana.
Allah sa ba ƙara kare abinci za ku yi ba, Alhaji Garba.
Muna nan sai mun daɗa karya shi wallahi. Wallahi talaka sai ya mika hannu ya sai abinci ya tafi sa gida. Sai mun daɗa karya shi. Tunan karya tuwo, karya tuwo tunan bu. Kaga. In kai aikin Allah lahira zaka. In kai na shaitan ma lahira zaka, kuma gurin hisabi guda ɗaya ne da kanka zaka ga Garba kora an tara mu. Ba wani wanda zai tsira. Kowa zai zo da tarin kayansa, wani ka gan shi da dala, wani ka gan shi ya ɗauko dutsen Uhudu, wani kuma saboda karambani Najeriya ma zai ɗauka aka suna can suna jira. Rike.
Alhaji Garba, yanzu kana cewa ƙara kare abinci.
A ƙara karya shi.
Me manoman Najeriya suka yi maka ne, Alhaji Garba?
Wata sana'ar kowa ya noma abin da zai ci. An gaya masa a karya abinci. Mu abinci talaka ya saya da sauƙi.
Da alama dai baka noma ba, baka asara.
Kabiru, bari in gaya ma. Ko da wannan karya abincin nan bai tawassali ya ce Allah, yadda na ji kan al'ummata na rage musu farashin dawa da gero da maiwa da shinkafa. Allah ka ji kaina ka yarda in dora a yadda na tsaya. Mu ma da wanda muke tawassali, amma ka zo ka zuba abinci ya zama tsadan masifa a ƙasa. Mutum yana saya yana kuka. Ai wannan kada Allah ya maimaita mana irin wannan tsari ba ga nan ba.